Ƙasar Burkina Faso sun fitar da sanarwar kama wasu daga cikin wanda suka yi ƙoƙarin tada zaune tsaye a cikin ƙasar. Wanda dalilin hakan tsohon shugaban ƙasar na Burkina Faso shine alkaba'in haddasa wannan fitinar da ta tashi a cikin ƙasar ta Burkina Faso. Haka zalika za ku ji yadda ƙasar Rasha take ƙoƙarin gina satellite a cikin ƙasashen AES domin dakatar da amfani da tsohon satellite wanda ƙasashen Turawa suka gina a cikin ƙasar ta jamhuriyar a cikin ƙasar ta yankin Sahel, domin guje ma abubuwan da ka iya faruwa lokacin da suke tsare ƙasashen nasu a ɓangaren da ya shafi harkokin tsaro. A jiya ne ƙasar Burkina Faso ta fitar da sanarwar kama wasu daga cikin 'yan ƙasar ta wanda suke ƙoƙarin tada zaune tsaye a duk wani yunƙuri da suke na ƙoƙarin ganin sun tumɓuke gwamnatin Kaftin Ibrahim Traore daga kan karagar mulki. Kuma duk yana faruwa ne ta sanya hannun tsohon shugaban ƙasar na Burkina Faso wanda aka tumɓuke gwamnatin shi a shekara ta 2022. Shi dai lattijon tsohon shugaban ƙasar na Burkina Faso wanda aka tumɓuke a shekara ta 2022, wato Compaoré, ɗan hannun daman ƙasashen Turawa ne, musamman Turawan yankin Yamma irin ƙasar Faransa da kuma America, wanda su ne suke hure mishi kunne a duk wasu abubuwa da yake ƙoƙarin shiryawa na tada zaune tsaye a cikin ƙasar ta Burkina Faso. Wanda a halin yanzu yana ƙasar Togo, daga can ne yake shirya duk wasu abubuwan da suke faruwa a cikin ƙasar na mayar da wannan tafiyar ta hannun agogo baya a wannan lokaci. Haka zalika gwamnatin ta fitar da sanarwar kama wasu daga cikin wanda suka shirya wannan dukkanin abubuwan, kama daga tsofaffin ma'aikatan gwamnati wanda suka yi aiki a ƙarƙashin shi lokacin da yake jagorantar mulkin ƙasar a shekara ta 2021 zuwa da biyu. Haka zalika an kama wasu daga cikin jami'an tsaro wanda suke tafiyar da ayyuka a cikin ƙasar ta Burkina Faso. A inda gwamnatin ta fitar da sanarwa ta kama mutane masu ɗimbin yawa a dukkanin yunƙurin tada zaune tsaye a cikin ƙasar da kuma lalata tafiyar gwamnatin Kaftin Ibrahim Traore a wannan sabon lumfashin da gwamnatin ƙasar take shaƙa. Tuntuni dai fararen hula na cikin ƙasar da Burkina Faso suka yi tir da Allah wadai da wannan yunƙurin na tsohon shugaban ƙasa. Sun ci gaba da kira ga gwamnati ta tsaurara bincike, ta tsaurara ɗaukar matakai akan tsare wannan gwamnati da martabar ƙasarsu a halin yanzu. Inda suka ce su a halin yanzu zaman lafiya da kwanciyar hankali ya fiye musu komai. Haka zalika sun gamsu 100% da wannan tafiyar ta gwamnatin Kaftin Ibrahim Traore, saboda haka ba su buƙatar wani sauyi ko kuma tarzoma a cikin ƙasarsu a halin yanzu. Sun yi kira da babban murya akan a hukunta duk wanda aka kama da hannun shi a cikin wannan masifa wanda suke ƙoƙarin tada ƙasar, bayan abubuwan da take tafiyarwa na neman zaman lafiya a cikin wasu yankuna na cikin ƙasar. Baya da haka anan kuma za ku ji yadda ƙasar Rasha take yunƙurin gina satellite, wato abin da yake ba ma ƙasashe ganin duk wasu abubuwan da ka iya shigowa cikin ƙasar daga nesa kafin ya ƙaraso cikin ƙasashen ma, wanda ake kira a turance satellite, wanda da Hausance sai dai mu muku misalin shi. Irin wata na'ura ce kamar yadda kuke gani a cikin faifan bidiyon wannan, wadda take hasko sararin samaniya duk abin da yake cikin ƙasa. Ko wasu ƙasashen duniya dai da kuka sani suna amfani da wannan na'urar ne domin kare sararin samaniyar su da wani abin da ba su yarda da shi ba, wanda zai iya shigowa cikin ƙasashen nasu ba tare da sun sani ba. Suna amfani da wannan na'urar ne domin kare ƙasarsu daga irin wannan matsantsalin. Su ma ƙasashen na AES dai suna da wannan na'urar, sai dai ba mallakin su ba ce, mallakin wasu ƙasashen Turawa ne, wanda suna da damar ganin dan abin da ka iya faruwa ka iya shigowa cikin ƙasashen, kuma za su iya ba da wasu muhimman bayanan sirri lokacin da suke buƙatar yin hakan. Hakan ya sanya ƙasashen suka yanke shawarar canza amfani da wannan na'urar kare tsaron sararin samaniya ko kuma na'urar ba da bayanai ta wani fannin. Kuma hakan zai ƙara ba ma ƙasashen damar kare bayanan sirrinsu daga yanda ƙasashen Turawan da aka raba gari da su za su daina sanin abubuwan da suke faruwa cikin ciki da wajen ƙasashen, wanda hakan zai sanya ƙasashen su samu matuƙar matsala da masaniyar da suke akwai a harkokin ƙasashen. Kamar yadda kuka sani dai, ƙasashen na Turawa suna da matuƙar farin sani a wannan abin da yake wakana a cikin ƙasashen na AES, wanda suna da ilimin ciki da wajen ƙasashen, shi ya sanya ake ta samun matsantsalu a wasu al'amura wanda suka shafi tsaro na yankunan ƙasashen. Amma a halin yanzu muna kyautata zaton insha Allahu matsala ta kusan zawa ƙarshe bisa wannan matakin da ake ƙoƙarin ɗauka. Kama da duk wasu harkoki wanda suka shafi na tsaro da kuma wasu abubuwa wanda za su iya ma al'umma barazana a cikin ƙasa. Ana amfani da wannan na'urar ta satellite ne domin gano abu tun kafin abin ya samu damar ƙarasawa cikin ƙasashe. Wato irin dai wannan za mu iya kiran shi da na'urar hangen nesa a cikin sararin samaniya wadda take ba ma ƙasashe damar aiwatar da abubuwa masu yawa a cikin ƙasa.
Wanda ƙasashe da dama suna amfani da wannan na'urar domin kare ƙasashensu daga duk wasu barazana da ka iya zuwa ko kuma wani abun da za a iya shammatar ƙasashen. Su dai ƙasashen yankin Sahel suna da satellite, sai dai satellite ɗin wannan mallakin ƙasashen Turawa ne, wanda suna da damar su ga duk abin da yake faruwa a cikin ƙasashen namu a kowane lokaci, matuƙar abu ne wanda ya shafi harkoki na réseaux sociaux, wato abin da za a iya ganawa da cikin na'ura. Suna da damar da za su iya gano wannan abin. Hakan ya sanya gwamnatocin ƙasashen guda uku suka yanke shawarar daina amfani da na mallakin wasu ƙasashe, wanda gwamnatin ƙasar Rasha za ta haɗa musu nasu na musamman, wanda su su kaɗai suke da damar ganin abin da yake faruwa a sararin samaniyar ƙasar ko kuma a cikin ƙasar. Wannan dai na'ura za ta ba ma 'yan ƙasashen shugabannin ƙasashen ganin don wasu abubuwa da suke iya zirga-zirga a cikin ƙasashen a kowane lokaci. Kuma wannan abin zai ba ma shugabannin damar daƙile duk wasu abubuwan da suke so su kawo musu matsala a cikin tafiyar da al'amuran ƙasashen guda uku. Wannan dai za mu iya cewa nesa ta zo kusa, domin za a iya amfani da wannan abin ta ɓangarori daban-daban, kama daga wata ambaliyar ruwa ko kuma abin da ya shafi harkokin tsaro ko wasu abubuwa makamantan haka. Wasu bayanai sun yi nuni da cewa wannan na'ura na'ura ce mai matuƙar tsada saboda muhimmancinta, a yanda farashin ta yake a cikin farkon shekarar wannan ta 2024 ya kusan kai ya kai kimanin miliyar 1 na dola, wanda kuɗin sanya shi da kuma kuɗin tsaron shi da kuma kafin ya fara aiki wannan abun ana iya kashe kimanin dolar miliyan 1, miliyar 1.5 kafin fara aikin shi. To kenan kun ga wannan abu ne wanda zai matuƙar taimaka ma ƙasashenmu na AES, kuma wannan abu ne wanda zai ƙara danƙon alaƙa tsakanin ɓangarorin guda biyu. Haka zalika wannan abin zai kawo ƙarshen shige da ficen da wasu munafukai suke cikin ƙasashen ba tare da an sani ba ta wasu ɓangarorin ƙasar. Wannan babbar alaƙa da ƙasar China da ƙasar Rasha da kuma ƙasar Turki da wasu sauran aminan ƙasashe na gaskiya wanda suke yi tsakanin ƙasa wanda muke yi tsakaninmu da su. Babu abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya ƙara danƙon zumunci tsakaninmu da su. Babu wani abin da za mu ce musu, fatanmu dai Allah ya sanya wannan alaƙa ta zamo ta dindindin kuma mu riƙe ma su riƙe ma juna amana. Allah ya taimake mu, Allah ya taimaki ƙasashenmu da shugabanninmu.